To fa ga mu nan za mu ɗora a cikin wannan shiri. Asma'u Kano Webinar Universal, Asma'un Jogana, Asma'un Gezawa ta Minjibir. Ta Kwaratandu, ta kika kewa kin ɗana kenan. Asma'un cikin ruwa. To ai ni ɗin yawo na ne yawa, duk inda kika bi zaki same ni. Gida gida nake zuwa, ƙasa ƙasa. Yau gashi kuma na ƙara haɗuwa da nasha nasha. Ta yi nasha nasha fa in gaya muku.
Gaskiya kam na ƙoshi.
A kin goshi ko? To alhamdulillah. Za mu ɗora labari zai ɗora. Masu sauraro sun biyo mu kuma sun ji a inda muka tsaya, inda aure ya mutu an kwashe kaya amma kina waiwaye, inda kika ba mu labarin wata sallah da ta zo kika cika filasai da nama, sannan daga baya ta fita waje ti ta faɗa ana ba da ana raban nama. Ashe ma wai naman da yafi yawa aka sa a mota zuwa za a yi muku kilishi da damben nama. Inda kika ɗagan hankali sai da mutanen Agadasawa suka kawo kilishi da dambun nama. To saƙon ku ya zo, ina godiya. In kuma da ƙari ma dai ina nan ina.
To kake cinye ke kaɗai.
A to ke ki cinye naki. To ma sauraro, ni da ku, wai me ya ci gaba da faruwa na sha na sha?
Eh, to shikenan sai ya shigo yake cewa ai dambun nama zan bayar ai da kilishi. Sai ta ce to yanzu na ji daidai.
Ta ce?
Eh, ta ce. Sai ta ce shi kuma wancan na buhun ba, sai ce ai malamin su zai kaiwa. To da ke usuli da sun zo garin nan karatu, kin gani? To shi zai kaiwa. Duk wannan uban naman kawai sai mata shiru ya rabu da ita. Na rabu da ita muka gama aikin mu. Bayan mun gama aiki shikenan da safiya ta yi sai ta zo ta raba naman nan. Ina kallon ta ta window sai ne kamar ban ganta ba. Ta gama raba shi sai ta ce ya zo ya gani. Da ya zo ya gani ta bashi nasa. Sai ta aiko da wani ɗan nama a leda irin ƴar cikin leda nan. Ta ce gashi na gidanmu in kai gidan iyayena. Shikenan sai na fito da shi na ce mata shi ko ya ce kai to an gode. Hausa ta dama idan raban yayi min kawai sai in ɗiba a nawan ƙara. In bai min ba shi ma sai an mai da shi. Ina fitowa sai na ce mata sai nake ta ƙarewa naman kallo. Sai ce ki ɗauka mana zan haɗe nawa. Sai na ce mata to ni wannan naman gaba ɗaya ban ga na ɗauka na ba. Sai ce ta kamar ya kin ga fa raban naman tun daga kanta banda mai gida har yar jaririyar har dai ƙananan ƴaƴan mu ƴan matsi matsi dukai ɗaya.
To
haka ake yin shi. To kin ga ƴaƴanta shida. Ni kuma ƴaƴana biyu. Kin ga da ni da su zan ɗauki kaso uku. Duk kai ɗaya farabo ɗaya. Ita kuma ita da ƴaƴanta kin ga duk za ta ɗiba. Na ce to ni wannan naman gabaki ɗaya ban ga wanda zan ɗauka a ciki ba, don haka na ce in dai ba za ki yi rabon gaskiya ba to ki haɗa ki riƙe. Sai ce te kamar yaya me kike nufi? Na ce ya za a ki raba nama da ni da ke kai ɗaya da budurwar ƴarki da shi ma saurayi kai ɗaya da jariri, kin gane? Na ɗan yi mata dabara dai a to ai yaran ba su wani girma ba. Na ɗan shekara 3 ai za a ce mai jariri ko? To fa duk kai ɗaya ɗan shekara 3 da mu duk kai ɗaya. Sai na ce to wallahi sai dai ki haɗa ki riƙe. To ita dama kin ga wannan makwaciyar ta mu na gaya mata za a yi kuma tana jiyo mu. Sai kawai ta fito ta zo. Tana zuwa sai ta ce me ya faru? Na ce mata kin ga ko me aka kawo dama a gidan nan raboto tun daga kanta har ɗan jariri na kai ɗaya ake rabawa. Sai ta ce gaskiya ba haka ake adalci ba. Bi da bi ake yin rabo. Matan gida naku daban, na mai gida dama ya fi na kowa. To sai naku, daga naku sai na waɗanda suke da girma a gida haka. Shikenan sai ta yi mata faɗa ta ce ai ba haka ake rabo ba. Ta ce ni dai ba nan ba yau da na muku karambani na raba nama. Sai na ce mata to wallahi in dai ba ku ke kika raba ba ni ba zan ɗau naman nan ba. Ita fa makociya.
To fa.
Shikenan ko sai ta ce to in raba, ta tambaye ta sai ta ce to raba.
Ta.
Ta tsuguna kuwa ta raba nama. Ana cikin raba sai ta ce ai ita ba ma a taɓa ba wa iyayenta nama ba. To don haka yanzu a ɗiban musu. Kin ga su ba a garin suke ba. Garin da suke akwai nisa. Sannan mahaifiyarta ba ta rasu, sai dai mahaifinta za ta kaiwa Eh, sai makwabciyar ta ta ce to ai da kin sani sai ki raba da su.
nama.
Sai ki aika musu. Ta ce in ma ba za ki aika musu ba ki dai raba. Na ce to yaushe ma ka taɓa raban naman? Ba a taɓa ba sai wannan sallar. Kuma sallar ma ke kin ga da yanda na sa aka yi raban naman shi na gaya wani ce wallahi ba za ta sabu ba, na dinga masifa. Shi ma kuma a lokacin yana dan tsoron masifa ta saboda sai mu hargitsa gidan haka muke yi. Shine fa ya ce mata sai an raba. To ita ko wannan makociya ta mu ta tsuguna ta raba nama.
Ta raba nama ta tafi, na ɗauki na tafi ɗaki. Ta dai yala maganganunta.
Bana ba Ajiye.
Ne mata banza eh. Ne mata banza, ni fa ina ta har ni ma dan fara irin waƙe-waƙe dai haka.
Wace kika rera mata?
Akwai wata waƙa da Nazifi Asnanic yadda yake ta ban san tsoro ba, ban san wannan ba. To ita na dinga yi.
Ki samu nama. Amma ina wancan naman da kika ebe?
Yana nan.
Ba ki da shi a gida ba.
To ita waye san adadin da ta ɗiba a ɗakin ta fa ya kwa.
Inna lillahi. Kowa dai na share-share naman sa.
Ai ko shi da aka raba, wai ashe shi ba shi ma da lafiya, ba mu sani ba. Kwana yi bai bacci ba.
To.
Shine sai ya kirawo ni, ta fita. Ta fita ko kina ta tafi ko kitso na ba ta kitson sallah ba ta fita yi. Sai ya kira ni ɗaki yake cewa dan girman Allah ya san ina haƙuri, kawai in dinga kau da kai, yanzu na zama bani da haƙuri. Sai na ce mai gajiya na yi. Saboda da ko mai ta min sai dai in dinga kuka na kuma yanzu ba zan iya ba. Sai ya ce min kin ga fa bani da lafiya, jiya kwana ne ban bacci ba, amma yau da sassafe akan nama kun hau faɗa. Na ce to ka yi haƙuri, Allah ya ƙara sauƙi, me yake damun ka? Sai ce min wai ƙafarsa ce take mai ciwo.
To.
Na ce ƙafa kuma? Ya ce eh. Shikenan ran yamma ta har dare ya kuma yi, wai ashe bai bacci ba. Cikin dare kawai sai na ji yana ta kiranta. Yana ta kiranta bata ji ba, sai na fito na ce mai me? Sai ya ce min ƙafarsa ce take ciwo. Na ce wai me ya samu ƙafar? Ya ce shi ma bai sani ba.
To.
Safiya tana yi sai na ce mai to ka je asibiti. Sai ya ce a aina tunanin sanyi ne. Sai na ce to ai akwai wani mai maganin sanyi a can unguwar kakanninmu, ko in raka ka? Sai ya ce to. Kin ga ai bata san za mu fita unguwa ba. Kuma da ba abin da na mance in gaya miki, da ta shiga islamiyya. To sabida ni, kin fahimta? In dai yana gidan nan ba zai fita ba, to ba za ta je islamiyya ba.
To.
Sai dai idan ya fita sannan za ta haka haka har makarantar ta shiriri ce, to ba ta taba bari ta fita ta bar shi a gidan. Saboda ai da kin ga na gaya miki baya shiga ɗaki na, ko girki na ne ko ba girki na ba.
Baya.
Eh, kuma ni ma lokacin sai na dinga wani bala'in tsoronta. Cikin dare idan na ji taku, idan duk mutanen da za su wuce na sani, ban san takunsu ba, amma ina jin fitowarta. In gaba na yanke ya faɗi, to na gama bacci. To lokacin haka dai ta dinga yi, ko irin so yake in dan shiga ɗakin nan nasa ko wani abu, wallahi sai dai haka ya dan mun magana da ido.
To.
Ni kuma a rasa yanda zan shiga ɗakin, ni ma ina jin tsoro ba zan iya ba.
Kaddara ko ganganci.
Wani sa'in sai na fai rabin tsakar gidan kafin ƙarasa ɗakin shi, kawai sai ta fito. Sai in yi kwana in buɗe kicin. Ba zan taɓa iya shiga a gabanta ba, haka da dinga yi. To lokacin sai to kwata-kwata sai muka daina fita unguwa tare. Ba zai kai ni ba, yana jin tsoro. Balle san shi tsoron me yake yi ba. To ranar kawai sai muka shirya, nake gaya makociyar nan ta kin ji ashe ma ba shi da lafiya. Tace subhanallah. Nace amma gun mai magani zan kai shi, ina jin tsoro. Kar ta ga mun fita unguwa tare. Tace kamar yaya?
Ke da mijin?
Eh, tace to ba za ma ki tafi da 'ya'yan nan ba. Ki je ki ci kwalliya. Ki je ki yi kwalliya, ki tsira daura da naki, ki sa mayafi a kafaɗa, ki ja hannun shi ku tafi.
To.
Sai na ce to shikenan. Ai ko tana cikin gidan nan kawai su ta ji na ce mata to mu sai mun dawo.
Ta.
Ta wani gurin aka tafi. Kawai ta dago kai ta kalle ni sai ta yi kwafa. Bata ce ko Allah ko a da lafiya ba ko wani abu ba, muka tafi. Ashe shi bai ma gaya mata ba shi da lafiya ba. Muka je gun mai magani, da muka je baya nan sai yaransa. Yaransa da ya tashi, kin ga bai dudduba kafa ba, kawai sai ya haɗa mana magunguna, ya je ya samu wani maganin sanyi. Da ya same shi sai ya bashi, sai ya ce min a siyo shi. A samu maganin nan a kwaba, in zai kwanta bacci a shafa mai a kafarsa, insha Allah zuwa safiya zai daina. Ashe ba maganin ciwon nan ya bashi ba. Muka zo aka shafa mai magani, kawai cikin dare na ji mutum yana wayyo kafata, wayyo kafata, sai na fito. Na ce mai meye? Ya ce min ya kasa bacci. Na ce ka kasa bacci? Ya ce i. Zuwa safiya kafa ba ta kumbura ba.
To.
Ta kumbura ta yi sintim. Ni dai hankali na ya tashi, na ce kar ta ce ko wani gurin na kai shi.
Shine ai.
Sai na ce masa kaga yanzu yanda za a yi, zan kirawo maka kannanka. Ku zo ku koma gurin mai maganin nan. Ku ce ga yanda kafa ta yi. To dama gurin haddasa irin kati kamar asibiti. To a jikin katin akwai number sa. Sai na kira shi na ce jiya mun zo ka ba mu magani. To tun da aka dawo fa yaƙi bacci. Sai ya ce jiya kuma ai ni ba ma na garin.
To.
Amma yau zan dawo. Waye ya ba ku magani? Sai na ce ni ban san shi ba. Ya ce, na ce masa idan patient ne suka zo kai ya duba su, sai dai magani aka zo siya. Na ce to ai kware. Sai ya ce to gashi nan ma. Ya ba da lokaci, ya ce lokaci kaza zai dawo.
Shikenan sai suka tafi da ƙannan nan nashi. Kin ga ai su sun ga gurin kamar asibiti haka yake. Sai suka je. Yana zuwa ya dinga ba su haƙuri, ya ce wallahi ya hana shi duba mutane, amma sai ransa ya mugun ɓaci. Sai ya canza mai magunguna. Ashe kafa ta ja ruwa, ta ja ruwa, ba a sani ba.
To.
Ko da ya da kullun kafa kara kumbura take, sai muka kuma komawa. Muna komawa kawai sai ce ai ruwa ne ta taru da shi, ashe ba ciwon ba kashi ba ne ba. Kawai sai ya yanka. Da ya fasa kafa, ke kin ga uban ruwan da ya dinga tsalle a gurin nan? Ruwa ya dinga zuba, ya dinga zuba, sai ya ce min to kullun a dinga wanke gurin nan da safe da rana da daddare, kullun a dinga wankewa, ga magani nan wai a dinga barbadawa. Akai. Shikenan muka dawo gida, kullun da safen nan zan wanke kafa da rana da daddare. Wallahi ɗakin shi ba za ki iya shiga ba. Shikenan kuma kullun ni nake wankewa, bata taba gwada wai bari ta wanke ba saboda wai tana da ƙyanƙyami.
Ta ce.
Eh. Akwai lokacin ma da aka zo duba shi har take cewa wai cap, yanzu a haka suka shigo ɗakin nan, abokansa kenan. Kai ka ji warin da nake yi? Sai yake tambaya ta, yace wai dan Allah ɗakin wari yake? Nace wari kuma? Ai ni ban ji ba. Kuma ina ji, kin ga ai ba daɗi.
Kai ya ji ba daɗi.
Nace ai ni ban ji ba. Baki ji ba? Nace wallahi ban ji ba. Nace ka san ai in so yayi so ma ko ma me ba ma ji ake ba. Sai dojin ga wannan duk za ta jawo shi da cewa to ita ba ta son sa kenan. To saboda wannan ciwon kafar baya fita ko ina. Ni kuma uwar iya yi, sai na ce mai ni na yafe mai kuɗin cefa ne.
To.
Ki ce ta ina zan dinga girki?
Ne ai.
Kawai ya dinga ban tausayi. Sai na ce ni na yafe ma kuɗin cefa ne. Lokacin na ɗan samu kuɗin koyarwa ta, sai na je na siyo haka busasshen kayan miya da waye, kin gane, sai na zo na ajiye. Wai a Hausa ta kafin dai su kare ai zai ji sauƙi. Ita kuma ta ce wallahi ita sai an bata kuɗin cefa ne, ita bata yafe ba. To a lokacin duk wanda ya zo haka dubiya abokansa, in aka ba da 10,000 sai a ce a raba wa yara, sai ta ban 2,000. Kin ga ta ƴaƴana kenan su biyu 1,000, ita kuma da 8,000. Idan 5,000 ce sai ta ban 1,000, yara na 500 500, ita 4,000. Kin gane? Kawai ta samu irin ta ma fara sana'a da kuɗin dubiya. Ni kwa na gajiran nan na ce mai to ni fa daga yanzu yauwa ranar sai wasu abokansa suka zo suka kawo ko dubu nawa ne, ni na manta. Kawai na raba kuɗi biyu sai na miƙa mata, sai ce ta meye wannan? Na ce mata ai dai cikin mu kowa shi yake cefa ne ko? Ta ce ina. Ce to a baya dukkin ci riba ki ta baya, wannan nawa ne. Sai ya leko ya ce wai ku ba ni da lafiyan ma kaza kaza. Na ce wallahi na gaji, in ko ba haka ba daga yanzu aka kuɗin dubiya ka riƙe, kowa ka dinga bashi kuɗin cefanansa.
Kawai.
Sai ya ce to shikenan. To ai kin ga ba za ta so haka ba. Ai ku haka ya dinga yi, da an kawo kuɗin dubiya ana miƙo wa, tunda ƴan yara ake bawa, kuma yaro na tunda da ya ga an ɗan shiga yana kusan ma kullun lokacin yana gurin baban nashi. Sai a ce gashi nan ku je a raba muku. To yana fitowa, zama ma nake a dab da ɗakin nashi, yana fitowa sai in ƙwace kuɗin, sai in je in kai mai in ce gashi, saboda kan ma ta karɓa. To shikenan aka yi haka. Wallahi kafan nan kawai ranan ina cikin wanke masa, kawai sai na ga wani abu ya kika san murfi, kawai abu ya faɗo yip haka. Na tsorata, na ga kafa wani uban rami a ciki. Hankali na ya tashi, na ce na shiga aku, kaga wani abu a kafarka. Ya ce to yanzu shi ya zai? Na ce gaskiya ni dai ka tafi asibiti. Sai na je na kira ta, na ce zo ki ga. Ta ce ta irin daga ƙofar ɗakin ma ba ta iya shiga ba saboda warin da ɗakin yake. Sai na je na kirawo ƙarin shi da gudu, na ce mai ya zo ya ga kafarsa. Na kira mai maganin, na ce wai a tafi asibiti? Sai ya ce eh, kawai a tafi asibiti. Shikenan aka je asibiti ko suka yi ta ma faɗa, saboda kin ga su za su ga kamar ma ƙazanta ce amfani da maganin nan. Suka je aka wanke sosai, aka yanke wannan guri da ya faɗo, suka yi dressing, aka sassa su auduga waye a ciki. To kullun sai an je, kullun sai an je, ana nan sai wani nurse a unguwarmu, sai na ce mai kaga da wannan sintirin da kake yi, tun daga mu da mutumin nan a kusa da mu, ya dinga zuwa yana wanke maka. Sai ya ce to. Sai aka mishi magana, kullun zai zo ya wanke mai, kullun zai zo ya wanke mai. A haka ni kuma kawai sai na ga ma zan iya. Sai na ce mai kaga da a dinga da sassafe na ita jiran shi bai zo ba, tunda duk kayan wannan din first aid din suna gida, ni zan dinga wanke ma. Sai ce to shikenan. Kullun ni zan wanke mishi, in wanke mai, mai dressing, wanke mai, mai dressing. To lokacin fa yana warke wannan ya sake ni.
Kaddara ko ganganci, rayuwar mu cikin kunci.
Yana warkewa. Sai labarin da na mance in baki a baya, akwai lokacin da ina bacci Sai da cikin dare kawai sai yaron shi na biyan. Ina kwance kawai sai ya shigo ɗakin cikin dare.
Ɗakin ki?
Eh, yana shigowa ina bacci haka kawai sai naga yana leƙa min fuska. Ina tashi kawai sai na danƙo rigar shi na ce mai meye? Sai ce min wai baba ce ta ce in ara mai ashana. In ara mata ashana. Za ta kunna wai ko maganin sauro. Sai na ce to, na ce ashana kuma ni ɗazu ma a gurin ta na karɓa. To ban da yadda da shi ba ni gaskiya Allah ya ga zuciyata abin da na kawo a raina. Ko ita ce ta turo shi wani abin ko kuma wani abin ya zo ɗauka, wallahi ne wannan abu guda biyu ne shi ya zo raina. Sai na yawwa da na kwanta sai na ga alamun bai shiga ɗaki ba, yana laɓa a ƙofar ɗaki na. Sai na fito na ce mai ya na ga baka tafi ba, sai ya buɗe ɗaki ya shiga, sai kawai na je na rufe ɗaki na na zo na kwanta. Sai na zo nake gaya maƙociyar nan tare da safe na ce kin ji abin da ya faru. Sai ta ce min aike baki da wayo irin haka yanzu zuwa zaki, sai yana zaune tana zaune sai ki ce kika aikowa ne lokacin jiya in baki ashana kaza kaza kin manta a gurin ki na ara. Sai na ce to shikenan. Ina kwa fitowa yana zaune kusa da ita yana gyaran waya. Sai nake gaya mata. Ai kawai sai ta hau daddanna mai ashar, wai so yake ai mai sharri, so kake a ja maka bala'i kaza, kawai sai ta juya zancen kin gane. To sai lokacin da wannan muka yi faɗa da wannan matar wannan shi, kawai wai sai na ji zancen a bakin shi, wai ai an ce wani ɗin nan ɗan shi ya shiga ɗaki na. To sai ta yi mishi wai ko shashanci zai yi ai ba zai yi da ni ba, kin gane?
Juwa kenan.
In ji shi baban nasa.
Kin ce kenan ya shiga?
Yawwa, ita ta gaya masa. Ita ta gaya mai. To ai kin ga shi ban san asigar da aka gaya mishi. Yawwa, bikin gani ai ban san asigar da aka gaya mishi ba. To shine fa yake gaya wa wa'annan kanne nasa, shine suke cewa to sharrin nawa har ya kai haka kenan. Kin fahimta? Ni dai Allah masani, amma ni dai gaskiya wannan abun guda ɗaya na ce ko yau na ji ta mutu ba zan iya yafe mata shi ba. Tunda ni ba haka ai na sa a raina ba. Ita kuma kin ga taimun wani sharri daban wanda ni dai na san ba zan iya yi wa ɗana sharrin nan ba, barantana in wa ɗan wani. To gaskiya ni dai ina tunanin su ne an abubuwan da na manta. Yawwa, sai wannan kuma shi ma da na tuno. Da azumi ni ina zuwa sallar tahajjud, hakan azumi ya zo ɗan ƙarshe su ba da shi da ita dai sai dai su kwanta suna bacci ba sa zuwa. To akwai lokaci idan na tafi akwai yarsa babbar, ita ma tana cewa za ta je, sai mu tafi tare. To idan na tashi tafiya sai dai mu tafi mu dawo mi ta bugu mi ta bugu ba za a buɗe ba. Shikenan ranan kawai sai na gaji sai na ɗau mukullin gidan ba su sani ba. Na ka tafi. Muna tafiya mun dawo sai kawai suka ji irin an sa mukullin gida, ai kin ga dole za a ji ƙara. Kawai sai na ji kamar alamun an fito daga gudu, an fito da gudu daga ɗakin shi, kin gane? To kin ga ai dole jikina zai bani akwai wani abu. Kawai ina buɗe ɗakin sai na ga baya nan shi kuma a'a.
Ɗakin ki?
Ɗakin sa dai. Sai na ga baya nan. To kawai sai na tsaya kamar irin na bar gurin na yi shiru na tsaya. Ko sai na hango miki hannun mutum yana ɗan zurowa daga cikin toilet ɗinsa. Yana zuro hannun shi irin yana neman zai janyo kayan shi.
Kaddara ko ganganci.
Sai kawai na tsaya na ce ka zuro hannun, na ce ka fito mana ka ɗauka.
Ta.
Kawai sai kin ai ba za su ɗan iya wannan mazewar, kawai sai ta yi kamar yaya. Sai na ce a'a, ca ne kawai ka zuro hannunka ka ɗauki Eh mana, girki na ne fa.
Lokacin kwanan ki ne? To ita ce kenan ta wannan gudun. Shi kuma an bar shi a nan.
Eh, sai na ce ka zuro hannu mana ka ɗauki kayanka. Sai kifi kifi da idanu. Na ce ka zuro ka ɗauka ko in zo in miƙo ma.
Ta fa.
Sai kawai ya maze ya ɗauka. Ya yi wankan shi da zai sai ya fito. Sai na zo na dire, ban mai magana ba, sai na dire mai abin da zai sahur sai na fita. Sai na har na fita sai na da na ce wallahi kun ji kunya. Sai ta yi kamar yaya, kamar yaya mutum shikenan ba zai yi mafarki ba. Sai na ce mafarki to Allah ya yi maka. Allah ya yi maka shi. Shi kenan. To irin wannan gaskiya ni dai ban taɓa kama ba sai lokacin, sai kuma wata ran irin ana kwanciyar zafin nan da zafi ne. To kin san zafi yakan kama ko fanka wallahi zaki ji ita ma zafi take bayarwa. To haka muna kwanciya a waje gaba ɗayan mu. Shi ma ina tashi girki na ne fa sai na gaba kowa a gurin sai ni kaɗai.
A kwanci a waje. A tsakar ɗaki kenan.
A waje. Kawai sai na tashi na tattara yara na tafi ɗaki da je na kwanta. Ina kwanciya kawai sai na je in ce mishi ya tashi ya tafi sallah. Ina cewa ya tashi ya tafi sallah nan na buga na buga na buga na gaba a buɗe ba, sai na koma Ɗakin shi.
Ɗakin shi wai?
Sai na tafi na je na kwanta a ɗaki na.
Ina kwanciya kawai sai na hango ta ta window, ta cire takalmi tana tafiya sadaf sadaf, ta fito daga ɗakin nan.
Da ta gida kai.
Ta shige ciki.
Eh eh.
Sai ta shige. Shi ke da kawai sai dai dariya dai. Irin dai ta yaƙen na, amma kin ga ai ba dariya kake yi ba, kawai wani baƙin ciki wani ji na haɗi wani yawu mai nauyi. To dan ma dai na gani ba zan iya haƙuri ba, sai ne mishi magana, sai ta yi wai kawai in yafe mishi. Yawa ba mishi magana a daidai ba, sai dai mai magana ranar girkin ta dai ba ta nan ta fita. Sai nake ce mai duk fa abin da kuke wala ina sana, kawai kallon ku nake yi. Na ce mai meye hakan da kake yi? Sai ta yi wai kawai in yi haƙuri, in kuma ban yafi ba yanzu bari a rama ba.
To kafin a rama miki, mu lokaci ya ba ruwanmu da wannan shafin. Masu sauraro, bari mu je ma tara a shiri na gaba.